A yau muna Talata ko gobe Laraba. Allah ya kiyaye, gobe ne ake tunanin cewa ƙasa za ta tashi da yajin aiki. Haka ne? Kuma na ji suna gargaɗi da kashedi da jan kunne cewa kowa ya nemi. To, dama abincin nan fa mafi yawancin mutane yomin sun fi yawa. Sannan babu babun a Najeriya ta yi yawa. Babu wuta, babu ruwa. To, babun dai ta yi yawa. Yanzu na faɗa na ce ni na biya kuɗin wuta na rabin shekara, amma na rantse da Allah in aka tattara wutar da aka samu, in an samu ta wata ɗaya to an yi ƙoƙari. Eh, a wata 6. To yanzu kuɗin ya ƙare, ni ban samu wutar ba. Eh, ko ba damun da kuɗi na ba? Eh? A ai ba su yi ba. Eh? To, wala malam, to haka fa ake fama fa. To, na ba da shawara a wasu gurare, na ce malaman addinin Musulunci da mutane suke masa kyakkyawan zato, idan kuna so mutane su saurare ku in zanga-zanga ta ba kwa so su fita, saboda akan fara abu ne ba a san me aƙibarsa ba. To lokacin da mutanen ke fuskantar matsala, to ku fito ku yi magana a madadin mutanen. To sanda za a shiga wani abu, in kun yi magana sai mutanen su saurara. Amma wallahi malam, bugun da ake ci cikin 'yan kwanakin nan, bugu yana yin. To yanzu mu dawo, bari in faɗa muku abinda mafi yawancin 'yan Najeriya ba su sani ba. Kuma wannan tambayar muna so Mele Kyari, shugaban hukumar me ake cewa, ya fito ya ba 'yan Najeriya amsa a yanzu. Kun ga maganar subsidy nan da ake magana, asali ƙarya ce, babu ita. Ƙwarai, asali maganar subsidy a Najeriya ƙarya ce, babu ita. Wataƙila za ka yi mamaki, ya zan ce haka? Najeriya ne tana da man fetur, haƙo shi ake. Kuma asali a Najeriya akwai matatun man fetur ɗin da in an haƙo man fetur ɗin nan, a ina ke tace shi? A Najeriya. Menene ya kawo maganar subsidy? Sai da aka kashe matatun man fetur na Najeriya suka daina aiki, sannan aka kawo maganar idan an haƙo man fetur sai an fita da shi waje an tace shi, sannan a yi mai daga nan ne in an dawo da shi sannan za a biya masa kuɗin dako, za a biya masa kuɗin haye. Ba daga nan ba ne maganar subsidy ya taso? To in sun ce akwai maganar subsidy nan, na farko matatun da suka gina na man fetur na Najeriya, mai amfanin su, ina makomarsu yake? Sana abu na biyu, akwai man fetur da adadi aka ware kullum za a haƙo na lita kaza, wannan na 'yan Najeriya ne. Shin wannan man fetur ɗin an daina haƙo shi da sunan 'yan Najeriya ko ana haƙo shi? In an daina haƙo shi, a wa mutane bayani. In ana haƙo shi, in an haƙo, ina yake tafiya? 'Yan Najeriya na buƙatar su san wannan. Sannan maganar matatan man fetur, yanzu kwanan nan ba Dangote ya zo ya gina refinery ba? Ai cewa aka yi duk Afirka babu refinery. Idan maganar subsidy ake, sai an fita da shi waje an tace a dawo. Ku tambaye su, idan Dangote yanzu refinery nan ta fara aiki, menene alaƙar refinery sa da take Najeriya da subsidy ta yadda sai an fitar da man an dawo? Kaga can dai da an ce sai an fita da shi an dawo an tace sannan a biya da waye da waye ko? To yanzu a gida ne Najeriya. Eh, sai shi ne ai ko shekara nawa za ta fara aiki, in ta fara saboda an yi ta a Najeriya, shin mai zai koma yadda yake tunda a gida ne, ba sai an fita da shi waje ba? Duk wannan 'yan Najeriya suna buƙatar su san wannan. Saboda haka maganar subsidy nan asali ƙarya ce, cin amanar 'yan ƙasa ne, zalunci ne. An gane? Duk baya da ake ta wani maganar subsidy, wallahi magana ce ta zalunci. Shi wancan da ya tafi ya koma can garinsu ya zauna a shekara 8 da ai ba ma ministan man fetur ba, shi bane ministan man fetur ɗin.
Kuma saboda zalunci, hatta kalanzir ɗin da talaka yake amfani da shi, sai da ya kai ya cire abin da talaka, wallahi akwai hisabi a lahira. Eh, ba za a yi mai ba? So wannan shine abu na farko. Magana ta ƙarshe ita ce magana da ta taso kwanan nan, turka-turka da aka yi ta yi. A kun san magana naɗa ministoci ko? Magana naɗa ministoci da aka kusan mutum 28 yanzu. To, yi magana abin da ya shafi jihar nan, zan taƙaita. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, a baya in ba ku manta ba, ya taɓa yin magana cewa shekarunsa ya kai ga ya kamata su su huta ne, su ba wasu dama. Yanzu da maganan minista ta taso, sai wasu suka ɗauko aka ci yayi tufka da warwara, saboda dan me zai faɗi waccan magana kuma yanzu a gan cikin tsarin jerin ministoci? Sai muka ce yana da kyau su gane bambanci. Akwai bambancin Malam Nasir bayan ya faɗi wannan maganar kuma ya dawo shi da kansa yanzu yake fighting sai an bashi minista, da kuma ana ganin shi ya cancanta ya zo a bashi sai ya yi, ba shi yake buƙata ba. In ka je ka bincika za ka ga na biyun ne. Malam Nasiru bai da buƙatar ya minista yanzu, buƙata ce aka buƙatantar da shi zuwa ga ministan. To duk lokacin da kuma ake neman ka yi abu ba kai kake nema ba, suna da bambanci da kai kake neman ka abu ba neman ka ake ba. Suna da bambanci. Ba gwamna ya ba ko shugaban ƙasa ya, in wata gwamnati ta zo ta nuna cewa tana da buƙatar ta aiki da shi, kaga wannan matsayin shi daban. To sai aka samu wasu group sai suka tafi majalisa suna zanga-zanga, wai ba su yadda ba. A'a, ƙyale su dan kowa ya ai ba sai ka kira suna ba. Wai suna zanga-zanga wai ba su yadda a naɗa Malam Nasiru a matsayin minista ba. Ko ɗaya daga cikin sanatoci da ya ɗauko maganan petition ɗin da yake maganan an rubuta a kan shi, wanda ya kalli abin da ya faru a majalisa, ya yi magana akan cewa Malam Nasiru ya yi minista, sannan kuma ya yi gwamna shekara 8 da wasu abubuwa da ya faɗi cewa lallai tarihi ya kiyaye ya yi ababen da ba za a taɓa manta ba na ci gaba. Haka ne? Ya faɗi wannan cewa tarihi ya kiyaye ya yi abin da ba za a taɓa mantawa ba da shi a tarihi. To amma me ya kawo maganan daga ƙarshe kuma sai aka shigo da maganan rashin tsaro da maganan abin da ya shafi rashin haɗin kan ƙasa da kuma tabbatuwar wato abin da ya shafi a rarrabuwar al'umma? Me ya kawo wannan magana? Wayannan abun guda uku duk da ake tuhuma a kansu, ba yadda za a yi, ban ga yadda za a yi ba shugaba ku ce ya riƙe mukami guri kaza, ya riƙe, ya riƙe, ya yi ababen a zo a ganin da tarihi ba zai manta da shi ba, sannan ku zo kuma ku ce ana ƙarar shi akan matsalar rashin tsaro. Akwai wannan petition ɗin da kuma rashin zaman lafiya. Don Allah, shugaban da ya abin da ya kamata, tarihi ba zai kiyaye shi ba? Idan baka kiyaye tsaro a inda ka samu dama ba, idan baka ɗauki mataki akan zaman lafiya ba, dan Allah yana yiwa kuma ka samu wannan yaban? Ban ga yadda za a yi ba tsakanin wannan yaban da wannan su haɗu. Ba za su haɗu ba. Sannan ya za a zo ana tuhumar cewa wai rashin haɗin kan ƙasa da kuma tabbatuwar wato haɗin kan 'yan ƙasa da kuma tabbatuwar ƙasa a matsayinta na ƙasa ɗaya? Ai bai taɓa yiwa. Ko dai abin da kuke faɗa na yaban nan ya zama haka ne, to ku janye tuhumar da kuke. In ku akwai wannan tuhumar, to akwai wasu. In kai ba ɗan jihar Kaduna ba ne, baka san me ya faru a jihar Kaduna ba. Saboda tuhume-tuhumen da ake akan Malam Nasiru ba su taso sanda yana minista ba, sai da ya gwamna yanzu a shekara 8 ya tafi sannan suka taso. Ba haka ba ne? To shine na faɗa na ce bai fuce ɗayan biyu. In ma dai wasu mutane da suka sa rigar addinin Musulunci kuma 'yan san bayan ga su da muguwar aƙida da ta saɓawa musuluncin, sannan kuma ba su yadda su yi addini ba a fahimta su, sai sun tada hankalin mutane. To.
To irin waɗannan Malam Nasiru ya taka su a jihar Kaduna don jihar Kaduna ta zauna lafiya. Ba haka aka yi ba? Eh? Tunda an taɓa samun gwamna waje ya shiga wata unguwa, yana gwamna, yana chief security na jiha, saboda isa kawai suka ce gwamnan sai ya sako ya taka a ƙasa. Kuma Malam Nasiru ba zai ɗauki wannan iskancin ba. Ko kuwa? Ina chief security a jiha, wani ɗan iska zaune gari banza ya tare wata unguwa, in zo ya ce wai sai dai ni in sako in taka a ƙasa. A ba ai renin ya yawa, malam. Wala renin ya yawa. To akwai wa'annan, sannan na ƙarshe akwai wa'anda ba musulmi ba duna zalika, da su ma suna amfani da rigar addini a jihar Kaduna sun hana ta zaman lafiya. To da 'yan wancan addinin wanda suke sa rigar addinin su hana al'ummar jihar Kaduna rashin zaman lafiya, da kuma su wa'annan.